Mu sa a aljihunmu muna tunawa, ko mu saka a cikin zukatanmu muna tunawa da abin da zai gaya mana. Don haka mu nutsu, mu yi shiru, mu ji da abin da ya zo mana da shi. Al-Imam Al-Sheikh Tafaddal wal mashkur.
Almajiri. Akramakallah, jazakumullahu khairan.
Amin.
Ai ka gama maulidi ma.
A'a, wane mutum, wane mutum. Haƙuri. Shi muka yi.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين، وإمام المتقين، وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko zan fara da hannun dama na, wannan babban malami da na same shi yana gabatar da muhadara, ya shawwaka ni ƙwarai da gaske. Kusan wannan shine farkon haɗuwana da shi, Sheikh Akil ko Sheikh Kabir, Sheikh Kabir Bolari. Allah ya saka mishi da alkhairi. A gaba da shi ga Sayyidi Malam Tahir na Annabi mai kirari. A gaba ga Sheikh Ahmad Ɗalibi, ga Malam Musa, ga Sarkin Zangon Gombe, Allah ya ƙara mishi lafiya, don kusan ya ba mu ilimomi da yawa. Ai ya ma mana maulidi kusan ya gama. Alkadi, Allah ya ƙara lafiya. Idan na sake juyowa ta nan kuma, zan ga Sarkin Zangon Dukku, amini na, masoyina. A gaba kuma ga amininsa har yanzu, subhanallah, Alhaji Muhammad, wanda tare suka tarbo mu har muka je masauki. Ga kuma har yanzu masoyina Alhaji Tahir Kautal Jude, da kuma sauran duk masoya. A yi min afuwan kiran suna, dukkanmu masoya Annabi ne, mun haɗu saboda Manzon Allah ne. To Annabi Muhammadu dukkanmu bakinsa ne gaba ɗayanmu. Allah ya ƙara mana son Manzon Allah. Alal haƙiƙa ina ji tamkar ina gidana ne, saboda wannan gida gidanmu ne. Allah ya ji kan kakanmu, babanmu Malam Haruna. Ban taɓa shigowa Gombe ba sai na tuna shi. Yana da wasu ɗabi'u da yana mun kama da irin ɗabi'un babanmu. To kusan idan na zauna da shi yana tunatar da ni abubuwa da yawa. Mutum mai gaskiya, mai saraha, mai faɗan gaskiya ko yaya take, mai son mutane, mai wasa da dariya da kowa da kowa, mai ƙasƙantar da kai, wanda duka waɗannan sifofi ne na girma. To Allah Ubangiji ya ƙara masa kusanci da Annabi Muhammad, kuma Allah ya ci gaba da albarkan zuri'ansa da iyalan shi gaba ɗaya a duk yanda suke. Abin da ya haɗa mu a nan, mun haɗu ne domin mu tunatar da zukatanmu abin so na asali, wanda sonsa yake da amfani, babu cuta a cikin sonsa. Sonsa yake da amfani, babu ɗan da na sani a cikin sonsa. Sonsa yake hauhawar da zuciya zuwa ga makaman imani da makaman ihsani da makaman alƙurbu wal unsu billahi ta'ala, wanda shine son Annabi Muhammad. Kowane soyayya yana da tawaya a cikinsa, kuma kowane soyayya yana kallafa samanan bahidan. Wato kowane soyayya akwai farashinsa. Da ka ɗauki wani shashi ne ka ba da, wanda wannan shashin ba za a iya awwaza maka wannan shashin ba. Shi yasa falasifa da yawa suna cewa kar ma ka fara soyayya, ka bari kar ka ma shiga, kar ka fara. Saboda shi soyayya za ka ɗauki abu mai tsada ne ka bayar, Amma galiban in ka ɗauki abu mai tsada ka bayar ma soyayya, baya kallafa maka komai sai kuka da nadama. Mafi yawa sunnan soyayya ne, duk abin da ka zurfafa cikin sansa, sai wani abu na fitina ya bullo a cikinsa, ko mace ne ko ɗa ne, ko mulki ne ko duniya ne. Idan dai ka zurfafa cikin sansa, ka shige gona da iri, to lallai farashinsa shine hawayen idanka mai zafi. Farashinsa shine baccin da za ka yi da daddare zai haramta maka. Farashinsa shine zai tafiyar da ƙwarjininka, ya tafiyar da karizmanka. Wannan shine farashin da kowace soyayya. Wani kuma yana cewa a wani waje, ina tsammanin wani waƙa ne da lahjan ammiya da Misrawa suke yi ko menene yake cewa ne ko kudni li hanani kudni anil, subhanallah, wani magana ne suke cewa, wato wai ka yarda na soka ko ka yarda ka so ni, idan ka yarda ka so ni, ni kuma abin da dan saka maka da shi shine hawayen idona da ƙwarjinina da rayuwana da numfashina duka. Wai abin da nake so na isar da mu a nan shine ba wani soyayyen da a cikinsa babu cutuwa ga wanda yake soyayya sai soyayyen Annabi da abin da ya jibanci manzan Allah. Kuma wani abin da soyayya yake da shi, ko da soyayyen ɗa ne, Annabi Yaqub alaihi salam da aka jarabce shi da son Yusuf, soyayyen ya kallafa masa abubuwa da yawa. Daga farkon abin da ya fara kallafa masa shine alfirak, saboda ka'idan soyayya, wanda ka haɗu da shi kana son sa, to a ran da ka fara ganinsa kana son sa, to ka fara rubuta alfirak tun daga ranan, ka ajiye wannan abun kana yawo da shi, akwai rabuwa. To abin da ya fara zamuwa da shi a soyayyen Yusuf shine rabuwa. Bayan rabuwan, azabtuwa. Bayan azabtuwan, makanta. Bayan makantan, wannan duka Allah ya saka shi a cikin wannan nau'o'in azaban ne don Allah ya nuna masa ba a yin irin wannan soyayyen ma wanda ba Allah ba. Yana kuka yana cewa asafa ala Yusufa wa biyaddat aynahu min alhuzni wa huwa kazim. Annabi Ibrahim shi ma ya daɗe bai aihu ba, da ya haifi Ismail yana son sa, sai Allah ya jarabce shi akan Ismail. Allah ya ce masa ya yanka Ismail. To babu wani soyayyen da ba ta kallafa wa mutum saman mai tsada sai soyayyen Allah da soyayyen Annabi da soyayyen abin da ya jibanci Annabi. Akwai soyayyen da take asarantar da mutum, ta cutar da mutum ma kamar soyayyen duniya? Ai babu. San duniya ba abin da yake cutar da mutum, ya asarantar da mutum, ya taɓar da mutum irin san duniya. Don ita ba ku taɓa cinikayya da ita ba ta yaudare ka ba, ba ku taɓa kasuwanci da ita ba ta maka 419 ba. Ita ƙa'ida za ta zo ta nuna maka da a yi ciniki ne da farashi mai tsada, sai ta karɓi duk abin da yake hannunka, ka zama talaka, baka da komai, sai ta juya maka baya. In ka ce ka santa, ta ce ita bata taba ganin ka ba ma, bata san ka ba, waye kai ma? Ka bata lokacinka, ka bata lafiyanka, ka bata tunaninka, sai ka tsufa duka a kanta. Amma daga ƙarshe abin da za ta saka maka da shi shine ta kwankwaɗa maka sintalin baƙin ciki a lokacin da kake tsananin buƙatuwa zuwa ga ɗaukinta da taimakonta. Shine wani daga cikin masana Allah yake cewa man ahda nafsahu lid-dunya falan tu'diyahu ad-dunya illa qit'ata ardin yudfanu fiha, wa man ahda nafsahu lillahi A'atahu Allahu jannatan arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Wanda ya ba da kansa ma duniya, duniya ba za ta bashi komai ba. Abinda za ta iya bashi, alfarman da za ta iya masa shine za ta bashi dan wani ƙaramin rami da gaba ɗaya bai shige ɗani 10 ba gaba ɗaya. Iya abin da za ta iya bashi kenan. Amma wanda ya bayar da kan shi ma Allah, to Allah zai ba shi aljannan da girmanta ya fi girman duniya, ya fi girman sama da ƙasa, wanda Allah ya tanadar wa masu tsoron Allah. San duniya asara ne, amma kuma ta makantar da mu, tana jan mu da ƙarfi, muna binta mu ma ba mu sani ba. Tasummu bi sihriha qauman wa tu'mi wa hum mutahayyiruna bila dalili. Ta makantar, ta kurmantar. Banu duniya ata'uha walakin khalathum fil wagha mutahayyirina wa yadribu ba'duhum a'naqa ba'din wa lam yasilu laha mutafarrighina nasu ibnan wa khalan min wara'in yarau anna al mafazata fi dalina. An mance da kowa, an mance da ɗa, an mance da kowa, an mance da duk wani. A yi ta rikici, ana rigima, ana faɗa a kotu a kan wani abu wanda wannan abun ba mai shi, wani abu sunansa babu, a shai'ul adami. A yi faɗa, a ɓata zumunta ya lalace, a yi yaƙi, a yi kisa. Shi yasa ba abin da take makantar da mutane ta rudar da su kamar duniya. Allah ya tsare mu da duniya. Allah ya kare mu da sharrin duniya. Kanka ma ka so kanka, kanka ya yaudare ka, ballantana wani abu. Kanka ma in kai soyayya da kanka sai ya yaudare ka, sai ya raba ka da gaskiya, sai ya raba ka da Allah, sai ya haɗa ka da fituntunu. Wai zaman lafiyanka kanka ma ka bar kanka, kar ka so kanka. Zaman lafiyanka shine ka fuskanci soyayyan da babu yaudara a cikinsa, shine soyayyan Allah, soyayyan manzan Allah, soyayyan waliyan Allah, soyayyan abin da zai sadar da kai da Allah. Shi yasa manzon Allah ya ce ad-dunya mal'unun wa mal'unun ma fiha illa zikrullahi wa ma walahu. Duniya la'ananne ne mai ɗebebben albarka. Allah ya la'ance ta, an kira ta da duniya saboda ƙasƙancinta da kusancinta, ƙasƙancinta da koma bayanta. Kafin na shige nan, yanda za ka gane wulaƙantan duniya ya kai abun Allah, ka duba ƙazaman da suke juya duniya, sai abin da suke so a yi a duniya a yi, wanda kare ya fi su daraja, kare ya fi su daraja. In ka gansa a siffa, ka ga mutane waɗanda ba ma mutane ba ne, wuhush. Wallahi dabbobi ma sun fi su, dabbobi sun fi su, wanda aka yi maskinsu aka mai da su alkhanzir, aka mai da su birrai. Su ne abin da suke so a yi a duniya, abin da ba su so a bari a bari a duniya. In suka ga dama, shugaban ƙasa ma da su je su ɗauko a duk yanda yake, a yi sumo galin ɗin shi a zo da shi. Nuna ma kowa suke yi yatsa a duniya, ko ka bi su ko ka ga ba daidai ba. To abin da za mu kalla a nan yanzu, duk girman duniyan nan da muke ganin ta, matsayinta a gurin Allah shine waɗannan ne shugabannin duniya. To sai ka sake ta ka ce to salamun ala duniya, duniya da Allah shikenan sai an jima. Saboda wulakantanta a gurin Allah, waɗannan mutanen su ne aka makkana musu, aka ba su tamakkuni a cikin duniya. Hiya duniya aqallu min al-qalil wa ashiquha azallu min az-zalil. Allah ya kare mu. To son annabi shine soyayya na gaskiya, soyayyan da babu nadama a ciki, soyayyan da babu asara a ciki. Komai kai samu a cikin soyayya, in dai soyayyan ne ya baka wannan abin, to sakamako ne mai kyau da kake neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala da shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi cikin Alkur'ani mai girma, lituminu billahi wa rasulihi Wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzon Allah, ku girmama annabi, ku kambama annabi, shi kuma Allah ku yi masa tasbihi safiya da maraice. Allah ne ya umarci muminai ya ce su girmama annabi, su kambama annabi. Wannan yana nuna mana wajibi ne ga duk wanda ya yi imani da Allah ya zamanto Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine mafi daraja a gurinsa fiye da uwa da uba da dukiya da dangi da duk abin da mutum ya mallaka. Kamar dai hadisin Abdullahi, kamar hadisin Sayyidina Umar, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Wannan soyayyar yana nufin ka ba da kanka fansa ga Annabi Muhammad. Kar ka zaci cewa fidaka abi wa ummi ya Rasulallah wani magana ne mai sauƙi da za ka ce na fanshe ka uwa da uba ya manzon Allah, shikenan kawai ka faɗa da baki, ba abu ne mai sauƙi ba. Fidaka abi wa ummi ya Rasulallah yana nufin dukiyanka idan ya biyo ta buƙatan Annabi Muhammadu, za ka ɗauki dukiyanka bayar, a zuciyanka kana jin ka gaza. Ina ma a ce ƙwayan idanka annabi ya ce yana so ka tsamo ƙwayan idanka ce gashi ya Rasulallah. Fidaka abi wa ummi ya Rasulallah ba yana nufin kawai ka faɗa saboda shauƙi da jazban soyayya ba. A'a, lokacin da ka ga Annabi Muhammad ka mance da uwa da uba da ɗa da dangi, ka zamanto kurma, baka ji, baka gani, baka saurara, baka waige, saboda ga Annabi Muhammad nan. Kamar yadda Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyass ya ce, "Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu, wa in halla yawman fal masiru ba'idu." In annabi ya tafi, ina bayansa ba zan juya ba, idan kuma ya tsaya, to daga nan kuma ba zan sake taku ko guda ɗaya ba. Fidaka abi wa ummi ya Rasulallah ba wai yana nufin mu rera mu faɗa da baki a lokacin da muke yabo ko a lokacin da ake ambatonsa ba. A'a, yana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ka sadaukar da komai a kan shi, kamar yadda Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ya sadaukar da rai lokacin hijira. Ya san za a zo a kashe annabi ne a kan gadonsa, amma ya yarda ya kwanta a kan gadon saboda umarnin manzon Allah, bai damu ba ko an kashe shi. Kamar yadda Sayyiduna Aliyu a Badar ya yi fito na fito da kafiri jarumi mai ƙarfi, wanda ya fita ya shiga ya yi mubaraza da shi a lokaci mafi wahala. Kai, kamar yadda Sayyidina Ali ya tare Amru, kamar yadda Sayyidina Ali ya tafi Khaibar, kai, kamar yadda sahabban annabi gaba ɗayansu ana ce Annabi Muhammadu da ka gansu suna tashi kamar yadda fari suke tashi. Humul jibalu fasal anhum musadimahum ma za ra'aw fihim min kulli mustadimi, wasal Hunainan wasal Badran wasal Uhudan fusulu hatfin lahum adha min alwakhami almusdir albidi humran ba'da ma waradat min al'ida kulla muswaddin min allamami. Wai kamar yadda sahabbai, yadda ka san kalfarashil mabsus suke tashi gurin yaƙi, sun san kashe su da a yi, sun san mutuwa za a yi, sun san ran nan ƙwaya ɗaya ne, in ta tafi ta tafi kenan, amma za su je su ba da ita akan manzon Allah. Kai, kamar dai yanda aka je yaƙin Uhudu aka dawo, wata mata aka kashe ɗanta, aka kashe mijinta, aka kashe babanta, aka kashe ɗan uwanta, aka ba ta wannan baƙin labarin, baƙin albishir ɗin, ta ce, "Ma fa'ala Rasulullah, me ya samu Annabi Muhammad?"
Aka ce mata huwa bi khair, lafiyarsa kalau. Ta ce ku nuna min shi. Sai da ta zo ta ga manzan Allah tare da duk wannan rashe-rashen da aka mata, ta ce kullu musibatin dunaka jalalun ya Rasulallah. Wallahi kowace irin musiba ne in bata taba ka ba, wallahi ba komai bace ya Annabi Muhammad. Wannan shine ma'anan fidaka abi wa ummi ya Rasulallah, wanda Alfazazi ya ce fadainahu bil arwahi law kana yuftada fa kullum bihi ba'da dalali qad ihtada. Ya manzan Allah, mun fanshe ka da ranmu inda ranmu ya kai ya fanshe ka. Kowace rai da ta shiryu, zuwanka ne ya bata wannan shiryan ya Annabi Muhammad. To cewa na fanshe ka ya manzan Allah, cewa na ba da komai a kanka ya manzan Allah, magana ne babba da sai an tafi cikin darajatul muhabba ake isowa zuwa ga wannan abin. Sai an yi ibada, sai an yi mujahada, sai an yi tahajjudi, sai an yi ƙiyamun laili, sai an sadaukar. Bayan ka yi wannan duka, sai ka faɗi a gaban Annabi kana magiya, kana ce wallahi ya Rasulallahi, da akwai abin da ya fi rai, wallahi zan baka ya manzan Allah, amma raina ma da na baka a yi haƙuri. Ka gane? Wai ba wai za ka yi abin kana ce to ai na yi. A'a, in ka yin ma za ka ce wallahi ya Annabi, da abin da ya fi shi zan ba da shi, wannan ma da na bayar ina jin kunyanka ya manzan Allah, ina neman gafara. Wannan shine soyayyen Annabi Muhammad. Sahabin Annabi da aka kama shi, aka ɗaure shi, da a kashe shi, a shahadantar da shi, aka ce yaya kake ji ba a ce da Annabi muka kamo za mu kashe shi? Ya ce wallahi ƙaya ya soki Annabi Muhammadu yana cikin iyalansa, mutuwa na ya fi min ƙaya ya soki Annabi Muhammadu yana cikin iyalansa. Al'amru jalal, al'amru azim, ba ƙaramin al'amari ba ne. Girmama Annabi Muhammadu ba ƙaramin al'amari ba ne. Ba wai shi kenan ba kawai in mun ce mu masoya Annabi Muhammadu ne, wallahi aiki ne. Wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ayi aiki. Idan kuma an ce girman manzan Allah, wani abu ne za a haɗa shi da girman manzan Allah? Jista qadran fama amamaka khalqun fawqaka Allahu wal baraya wara'u. Ka ƙetare duk wani daraja ya manzan Allah, ka ƙetare sara, ka ƙetare surayya, ka ƙetare ƙaba ƙausai ne au adna. Ba wani halittar da yake sama da kai, Allah ne kawai sama da kai. Gaba ɗaya halittu a ƙasan takalminka suke. Makami ne wanda rutabun tasqutul amani ya hasra dunaha ma wara'ahunna wara'u. Matsayi ne wanda buri da tumuh ya gagara ya iya burin gurin da abun yake. Wai wani abu ne wanda kamar dai yadda Allah yana maganan aljanna ya ce lam yadmishunna qablahum insun wala jan. To matsayin da Annabi yake, tunani ma bai taba tunaninsa ba, ballantana a tunano shi a je gurin, ballantana a shige. Wani irin matsayi ne wannan? Allah shi kaɗai ya san matsayin. Wa akramahu al-maula ajalla karamatin wa khassasahu man lil khalaiqi yanfa'u. Allah ya girmama shi. Abinda Allah da kansa zai ce masa azim, to shi abun wani iri ne shi? Eh? Kamar misali a ce idan ana maganan jiha, da a ce sarkin jiha da gwamnan jiha ko? To abinda gwamnan jiha zai ce wannan babban al'amari ne. To kai sibiliyan, wannan abun wani irin girma ke da shi a gurinka, kai fara hula? Eh? Allah fa shi ya halicci sama da ƙasa, wanda gaba ɗaya wannan duniyan idan an jefa ta a galaxy ɗaya, Ba ta kai matsayin ƙwayan zarra ba. Galaxy ɗaya a cikin duniyoyi, duniyoyin da ake da shi, duniyoyin da ba a san adadinsu ba. To da a ɗauki wannan duniyan a jefa ta a cikin wata tauraruwa ɗaya, ba ta kai ƙwayan zarra ba, bara a ganta ba ma wannan duniyan. To Allahn da ya halicci duniyan, ya halicci saman, ya halicci ranan, ya halicci watan, ya halicci al'arshu, shi ne ya ce wa manzan Allah azim, azim. Wai, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wai da Allah kuna fahimtar abin da nake cewa kuwa? Allah ya ce ma annabi azim. To Allahn da ya ce ma annabi azim, shi annabi kuma wani iri ne shi? Saboda idan mutum zai yi magana, yakan yi magana ne ya suranta abu gwargwadon girmansa shi. To Allah a matsayinsa na mai girma buwayayye, wa huwal qahiru fawqa ibadihi. Allahn da laisa kamislihi shay'un. Allahn da rafa'a samawati bi ghairi amadin tarawnaha. Allahn da khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Allahn da amruhu bainal kafi wan nuni, shi ya duba annabi ya ce masa azim. To wallahi annabi azimu ne. Kawai in ka ce masa azim sai ka yi shiru. Idan wani ya zo yana tantama yana maganganunsa, ka rabu da shi kawai. Ba yi da hankali ne. Kar ka ɗaga hankalinka, kar ka damu. Kamar dai yanda a cikin ƙa'idan khabar yake ko, akwai khaliyar zihni anil hukumi, akwai asailul mutaraddid ko, sannan kuma akwai wanda dai kawai dai haka nan dai kawai almunkiru alal ilmi, ko kuma almunkiru ala ghairi ilmin. Mutumin da rana ta fito sai ya zo ya ce maka rana bata fito ba, yaushe da ka kama masa rantsuwa kana ce wallahi ga ta can, zo in nuna maka ga ta can, da ka ce masa eh bata fito ba, ko ka ce masa ta fito, eh ka bar shi ka yi tafiyanka. To Annabi Muhammadu in ana maganan makaminsa da matsayinsa, wanda ya ce bai ji ba ko bai gani ba ko bai gane ba, to ka bar shi. Don Allah kar ka ɓata lokacinka a kansa, ka bari da Allah. Kafirai ma sun gane manzan Allah. A duniyance, ko kai ba mumini ba ne, a duniyance ka kalli annabi, da ka ce a azamu shakhsiyya ala mada tarikh, da ka ce ga wanda ya fi kowa, ga wanda ya shugabanci kowa ba da kuɗi ba, ba da sojoji ba, ga wanda ya shugabanci kowa ba a tirsasa ma kowa ba, ga wanda haka nan aka jibillanci zuciya akan soyayyansa, Annabi Muhammad. Ko kai ba mumini ba ne, law lam takun fihi ayatun mubayyinatun kanat badiyatuhu tughni anil khabari. Ko da annabi bai ce maka shi annabi ba ne, ba a ce maka shi annabi ba ne, ka yi gamo da annabi, to ganin ido zai baka labarin Annabi Muhammad. Ka tambayi idonka akan wannan hasken da yake haska zuciya, ya haska katangu, ya haska sama da ƙasa. Ka tambayi kunnenka, wamla'i sam'a min masami'a ko yumliha alaikal inshadu wal imla'u. Cika kunnenka daga masami, abubuwan ji na Annabi Muhammad da daddaɗan muryansa. Lokacin da ya zo yana kiran mutane zuwa ga Allah, yana karanta wa mutane Alƙur'ani, a lokacin da mutane wa atahum bi ayatin min fana'il baiti fiha lizzalimina fana'u, ya zo da ayoyi a sararin Baitullahil Ka'ba, yana kiran mutane zuwa ga Allah. Aminci ya tabbata ga manzan Allah lokacin da yake karanta ayoyin Alkur'ani. Kunne bai taɓa jin wani abu irin abin da ya fito daga wajen manzan Allah ba. Haka harshe bai taɓa ɗanɗana wani abu irin abin da ya fito daga jikin manzan Allah ba. Haka zuciya bai taɓa gane wani abu wanda zuciya da ta zo tana cike da kafirci da gaba, take a juya ta, a shafe ta, Maganaɗisu na Annabi Muhammad ya fisgo zuciyan, ya yi formatting ɗin zuciyan, ya cika zuciyan da imani da wilaya da daraja. Sai Annabi Muhammad shi kaɗai ne da ka zo gunsa, ka zo babu wanda kake ƙi kamansa, take kuma ka juya duk duniya ba wanda kake so kamansa. Kuma ba kuɗi ya baka ba, ba aure ya baka ba, ba magana ya maka ba, kawai kurum ya yi wani tasrifi cikin al'amarinsa, sai ka juya take a lokacin ya cika zuciya da imani, ya cika zuciya da musulunci. Salamun ala man ja'a wal kaunu kulluhu zalamun wa min anwarihi qad tanawwara. Salamun ala man ja'a wa huwa bi makkatin bi nurin bihi iwanu kisra takassara. Jama'a, to wannan girman da wannan matsayin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kaɗai shi ya sani. Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Shi yasa Shehul Islam Alhaji Ibrahim Inyas ya ce, wa ma taraka al-Busiru qawlan liqa'ilin wa Ka'bun wa Hassanul madihi takallamu wa qad nataqa al-Qur'anu bizikri fa'ihan sajaya rasulillahi wa zikru ahkam. Qur'ani shine kankat, kuma Qur'anin nan maganan Allah ne. To Allah shi ya girmama annabi, ya faɗi makamin annabi, ya ce masa fakana qaba qausaini aw adna. A lokacin da aka ce masa fakana qaba qausaini aw adna, ba a ƙasa ake ba, an shige ƙasa. Duk wanda yake ƙasa an bar shi a ƙasa, da annabawa da aljanu da mutane, babu labarinsu. Ba ana maka maganan matsayin wani mutum ba ne, ba a maganan mutum a lokacin. Fakana qaba qausaini aw adna, an shige sammai, ba ana maka maganan wani mala'ika muƙarrabi ba ne. Fakana qaba qausaini aw adna, ana magana ne a lokacin da ba kowa ba komai, daga annabi sai zati. Wa ma samma illa al-haqqu was sirru lahutu, babu komai a nan sai Allah. To kaga abun ba na ganewa ba ne. Ba a cikin mutane aka yi ba, ballantana a ce maka ana so a ce ya fi mutane ne. Ba a cikin mala'iku aka yi ba, ballantana a ce ana so a ce ya fi mala'iku ne. An yi ne a gurin da ba kowa ba komai, ba gabar ba yamma, babu al'arshi, babu wani halitta daga Annabi Muhammadu ainul rahmatin rabbaniya sai ainul wujudi. To a nan ne Allah ya ce summa dana fatadalla fakana qaba qausaini aw adna. Don Allah, a halitta akwai wanda zai iya yin tafakkuri akan wannan al'amarin? Eh, waye zai iya? Hararan abun ma baka isa yi ba. Kurum da kai kawai shiru za ka yi. Annabi ya kurmantar da mutane. Atraba sami'ina zikruhu lahu ya larahim malat bihin nudamahu. Ka rikitar da halittu ya Annabi Muhammad. Sun susuce, sun lalace. Hal ra'al hubbu sukara mislana kam banaina min khayalin haulana wa mashaina fi tariqin muqmirin. Wani ya ce wai shin ma soyayya ya taba ganin 'yan maye kuwa, 'yan magagi irin mu kuwa? To annabi ya rikitar ta yanda ba za a iya magana ba, ba za a iya ce komai ba, tunda daga shi sai Allah. Amma Allah ya ce summa dana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kadhaba al fuadu ma ra'a afatumarunahu ala ma yara. Allah ya ƙara mana san Annabi Muhammad. Da kuma afuwa, ba za mu tsawaita karatun nan ba saboda ina da stress sosai sosai. Abin da zan kira mu daga ƙarshe shine mu so Annabi Muhammad soyayya na gaskiya, mu sadaukar wa manzan Allah, mu yi duba zuwa ga hadaran manzan Allah, mu yi duba kuma zuwa ga raunin da muke da shi, mu kalli bu'ut, masafa, zangon da take tsakaninmu da Annabi Muhammad. Kaga zangon baya da iyaka.
Mu kalli ƙazantan da muke tattare da shi, mu kalli tsarkin Annabi Muhammad, sai ka ga mu bola ne, mu juji ne, bai ma kamata ma a kawo mu ma kusa ba ma. Ka kalli raunin da muke da shi cikin ibada, rauni cikin rai, ka kalli ƙadasa da girman Annabi Muhammad, sai ka sake ganin soyayyan namu ya kasa tsakaninmu da Annabi. Sai dai mu ce mun tuba, mun tuba Annabi, muna neman afuwanka ya Rasulallah. Ba mu kai mu ce muna son ka ba, ba mu kai ba wallahi. Idan sai an ce an kai, to sai dai annabawa. Muna son ka ne irin soyayyan karimin mutum da baya koran mabarata a kofan gidansa ko mun kazantansu. Ya khaira man yammamal afu na sahatahu sa'yan wa fawqa mutunin ainukin rasani. Ya akramal kalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hululil hadisil amin. Kuma mun san a karamcinsa dai ba zai ga raunana irinmu ya ce a kore mu a kofan gidansa ba. Tsakaninmu da Annabi Muhammadu da nisa, amma mun san inayan soyayyansa da yanda yake kula da masu ƙaunansa. Hashahu an yuhrimar raji makarimahu aw yarji aljaru minhu ghairu muhtarami wa munzu alzamtu afkari mada'ihahu wajadtuhu li khilasi khayra multazimi. To mun san Annabi ba zai kore mu ba, don haka mu bar jiji da kai da sunan san Annabi, mu bari, mu bari, mu bar ɗagawa da ɗigyalgyal. Ba mu fi kowa ba, mu ba kowa ba ne, san namu bai kai ba wallahi, wallahi. Inda mun san tsarkin Annabi Muhammadu da mu ji kunya, amma muna duba raunin da muke da shi, saboda muna caji ma zuciyarmu, muna zaburar da kanmu, muna ganin mun kasa, ba mu yi ba. Amartana fatarakna wa nahaitana fartakabna. Ka ce mu yi, ba mu yi ba, ka hana mu mun yi, mun zamo lalatattu, kaskantattu. Don haka son ka in muna faɗa, muna faɗa ne tafaddulan minka, ba don mun kai mu ce muna son ka ba. Mu bauta ma Allah da gaske, mu tashi mu yi ibada, mu tashi mu yi karatu, mu tashi mu yi mujahada, mu tashi mu rabu da da'awa, mu rabu da kiraye-kiraye, duk mu bari. Hijabi ne, hijabi ne, wallahi hijabi ne, hijabi fitinannen hijabi wanda yake fitinan mutum, ya raba shi da Allah, ya hana shi ganin raunin da yake da shi, yana mayar da shi kamar yana jin shi mala'ika ne cikin mutane. Ba haka ba ne. Ba wani wanda ya so Annabi sannan yana ji a zuciyansa ya kai a ce shi masoyi ne. Babu, babu. Har Maulana Shekul Islam Alhaji Ibrahim cewa ke qalilu widadil abdi fika safa'u wa madhuka min da'il qulubi shifa'u wa innaka ya Yasinu Taha Muhammadin ataka min al-maula al-jalili sana'u wa qad khada'a al-arshu al-majid liwat'atin wa innaka fawqa al-kainati sama'u. Shehu yana faɗa maka mazaban da yake tsakanin halittu da Annabi, yana ce kai Annabi sama'ul ka'inat ne. Ma'anan sama'ul ka'inat, sama ma samanta ne Annabi Muhammad, tunda ita ma sama din, samawat din suna cikin ka'inat din. Al'amari ne mai girma. Allah ya ƙara mana san Annabi, ya ƙara mana kusanci da Annabi. Raunin da muke da shi, Allah Ubangiji ya mayar da shi ƙarfi. Gajiya wanda muke da shi, Allah Ubangiji ya mayar da shi ƙarfi. Nisan da muke da shi, Allah ya mayar da shi saduwa. Zunuban da muke da shi, Allah ya juya littafin zunuban ya mayar da shi kyawawa. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin. Albarkan Annabi Muhammad. Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu fala tuharrimna Allahumma ru'yatahu wa amitna ala sunnatihi warzuqna ittiba'ahu ya rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Ya.